Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Maza a Dandali. Shirin Maza a Dandali, kamar yadda kuka sani, shiri ne da matasa sukan haɗu a wannan dandali domin tattauna wani maudu'i da ya shafi matasan maza ko mata da ma sauran al'umma baki ɗaya. Kamar yadda muke faɗa har kullum, dukkan abin da ya shafi matasa ya shafi al'umma baki ɗaya. A wannan makon ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar gayyato wasu manyan abokan da za mu kasance da su a wannan mako, ko kuma in ce a wannan dandali. A hannun dama na ina tare da Alhaji Sharif Kamba da kuma Comrade Adamu Jibrin. Waɗannan su ne matasan da za mu kasance da su a wannan dandali. A maudu'in da muka ɗauko kuma shine wato rayuwar matasa a zaman marna. Idan na ce rayuwar matasa a zaman marna, a Hausawa sun san me nake nufi. Wato rayuwar matasa a wajajen da ake nema, inda za ka bar garinka ka tafi wani waje nema, wato kamar yadda za a ce, in na ce bariki kalmar kamar ta yi wannan, amma dai mu bar ta dai a neman. Alhaji Sharif Kamba, idan muka duba rayuwar matasan mu a yau a ɓangaren da muka ɗauko na wato fannin nema ko kuma in ce zaman marna, za a ga akwai matasan da suke tahowa, ko kuma in ce mutane za a ga sun baro garin sun zo wani waje da sunan sun zo nema, sun zauna wa Allah aikin hannu suke yi ko kuma a wata sana'a ce da dai sauran ayyuka dai da muke da su. Za ka ga mutum ya zauna shekara da shekaru ko kuma wata da watanni, wani ziyara ma baya kaiwa. Sannan akwai wasu ɗabi'u da za ka ga ma mutum ya canza daga yadda ya taho. Kama daga kan za ka ga irin askin banza, irin suturar da yake sawa, da wasu dai ɗabi'u wanda kai ka san cewa a gaban a garinsu ko gaban iyayensa ba zai wannan, in ma zai yi tafiya zai je din ma za ka ga ya canza, ya ajiye wannan abubuwan da yake a nan. So kuma ana gani ana cewa duk inda mutum yake yana wakiltar abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko akwai addininsa, sannan akwai ƙabilarsa ko kuma in ce yare, da kuma gidansu na Da kuma al'ada.
al'ada.
So me yake kawo irin wannan, mutum zai zo wajen nema, zai zo bariki, ga ya shagala ya manta da wasu ɗabi'u da ya taho da su?
Wato abin da yake kawo irin wannan al'amarin ga wasu matasa, ba ma za a ce matasa kaɗai ba, har da wasu wanda kai da ganin ka za ka kamar sun mallaki hankalin kansu. To abubuwa ne da dama wanda suke sa mutum ya baro ƙauyensu ya je wani garin, ya je shekara da shekaru ya ƙi koma. Yawanci ma za ka ga wasu ma ana ɗauka ko sun mutu. A dalilin zuwa ya bar gida ya tafi ya daɗe ba waya, ba a jin labarin shi. To yawanci wasu in ka bincika za ka ga matsatsi ne na rayuwa yake sa wannan. Waɗansu kuma abin da yake faruwa a rashin samun gata. Akwai kuma waɗanda suke tashi su tsinci kansu ba su da kowa. Ka fahimce ni? Kamar yadda Allah ya kawo wani lokaci, wani zamani wanda muke ciki ba mu fita ba, muke roƙon Allah ya fidda mu na irin wannan kashe-kashe. Da yawa za ka ga wani ya zo an kashe kowa nashi, ya tashi bai da gata. To ka gaya mai, idan ya tafi wani garin ya je ya samu kwanciyar hankali, ya samu abin da yake so, me zai je ya koma can inda bai da kowa? Waɗansu kuma da iyayensu da komai, amma rashin samun tarbiyya da koyarwa ta addini da kin tsayawa ka je mutum matashi ka je ka yi karatu wanda kanka zai waye, ka san menene darajar iyayenka da danginka. Abin da yake kawo kenan, rashin yin haka yake sa in suka tafi ba za su dawo ba.
To amma wasu za ka ga akwai wanda iyayen za ka ji suna kuka da wane ya tafi shiru shiru, har ma za ka ga ka yi magana wasu ba su da kowa. Ina maka maganan wanda suke da kowa ɗin kenan. Za ka ga akwai wani abu da ake kira ma wai kiranye. In ka zauna za ka ga an ce yaron wane, sai a zo a ruɗi iyayen akan ce an aka yi mashi kaza zai dawo, ba za a raba shi da zaman bariki, zai dawo ya zauna a gaban ki. Irin wannan ma za ka ga kamar abin yana taɓa hankalin mutum idan aka yi masa kamar wani kamar tsafi ne ma zan ce.
Wato sabon abin da nake so ka fahimta ko in ce al'umma su fahimta, yawanci waɗanda kake ganin suna wannan, wallahi ba yinsu ba ne. Ka fahimce ni? Yawanci ba yinsu ba ne. Saboda idan an saba a samu a gida A samu ɓangaren kishiyoyi da sauransu. Abin da da yake ta faruwa, amma Allah ya kawo sauƙin abin yanzu kai yana wayewa. Za a ga wannan ta jefi ɗan wannan ya bar gari ya ƙi dawowa, ya je can ya lalace, ba a san wani hali yake ba. Ka gane ko? Akwai kuma waɗannan da gangan don son rayuwa, don son kansu suke manta da iyayensu su zo su lalace da shaye-shaye, suna kai da gani dai ka san ba tarbiyya. Daga nan ɓangaren shaye-shaye abin da yake haifarwa a gurɓataccen rayuwa. Za a ga an shiga wani yanayi na sace-sace da sauran kuma ɓanna dai a doron ƙasa wanda kuma bai dace ba. To saboda haka ni abin da nake gani, wannan abin da kake gani ya kasu kashi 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 kashi, zan iya tafassara maka su kala kala, amma yana da kyau ka je ga abokin aiki na
Kuma Adamu Jibrin, ka ji yadda Alhaji Sharif ya koro bayani. Idan na dawo gare ka, yayi mun yi maganan cewa mutum zai taho ya manta da yan uwa da abokan arziki da waye, ya zo ya zauna saboda watakila ya ji daɗin zaman, ko kuma yanda ya faɗa ɗin watakila ya fara harkan shaye-shaye ko kuma bin mata. To idan akwai wanda ma yana da mata, yana da aure a gida, idan muka ce yan uwa haƙƙinsu bai kai na wanda zai ce dole sai ya riƙa zuwa yana ganin su ko kuma ya zauna. Mata ita ya aje ta ne, ya tana da haƙƙi, dole ya koma ya same ta ya riƙa zuwa.
ita tana da haƙƙi,
Kuma a musulunci ma mun san cewa akwai ka'idan kwanakin da ya kamata ka yi ka je ka ga iyalanka. Za ka ga wasu sun zo sun yi wannan zaman da muke magana, a ina matsalar take kuma yanzu?
Alhamdulillah. Wato maganar da ka ɗauko cewa mutum yakan iya tsintan kansa ya duba hakkin 'yan uwa, iyaye da sauransu. Ai bari ka ji, abun yana da ɗan yawa. In aka kira iya mutum biyu ko nau'in mutum biyu ba zai wadatar ba saboda addinin ka ma. Akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo ana tambayan, ana tsinuwa ne, har aka yanko inda aka ce Allah ya azabtar da bawan da ya yanke zumunci. So kaga kuwa idan har zan fita, bari in yi misalin a kaina, tunda ni ma yanzu zan ce a gurin nema nake. In har zan fita in bar iyayena da iyalaina in zo in zauna a nan saboda na ji daɗi ko kuma wani abu dai, ko kuma lokacin da nake tare da iyayen ko kuma iyalan wani takura ne a gare ni, kamar wadda waɗansu ma aure yake sa su bar garin ko ba sa son ita yarinya ko kuma ita ma yarinyar ba ta son.
Ana ma namiji auren dole ne yanzu in na fahimci kamar auren dole ko kuma gallaza masa take ne yasa zai gudu ya barta.
Da dai sauransu akwai matsatsi na rayuwa.
Ina ga shi bai ɗauko layin da ake magana kan su matasan da suke baro gida ko kuma su bar iyalansu da aka yi musu aure har a je kotu ta raba auren saboda sun ƙi komawa gida.
To
Haka ne.
yanzu kaga idan muka dawo wannan gefen duk akwai irin wannan, wani daɗi yakan sa shi ya manta da iyayensa, sai ran da wahala ta cin mai kamar wata cuta haka wadda aka kasa abokanansa da suke zaune Sai a fara contribution, a fara neman gudunmuwa, wane ai kun san shi mutumin kirki ne, a lokacin za a fara gaya shi mutumin
Sai ya nemi a kai shi gida ko?
Wallahi ga har a masallaci za a riƙa sawa.
A sun masallaci da gurin sana'a, a lokacin za ka ji ana cewa ai mutumin kirki ne.
Amma mai zuwa masallacin ne kenan.
Eh, in ma mai zuwa masallacin ne. In kuma akwai ta inda ya shahara ko mai kyau ko mara kyau dai za a ɗan taɓo saboda
Wato a lokacin nan ne da zai tuna da gida ya ce a kai shi.
waɗansu shi a ransa ma ba so yake a kai shi gidan ba, amma mutane ne za su ga sun gaji da shi
Mutane ne.
To ba wanda zai ji ya dama ya zama
yanzu, ya zama musu liability.
To wa zai iya da al'amarin gaban da iyaye dama?
iyaye ne su zama.
Yau to za ka ga an haɗa kuɗin mota, za ka samu wani lokacin kuɗin bai kai ba iya abin da zai isa da shi garinsu. Don ba zan manta ba shekaru 7 ya faru da wani dattijo da ake gaya mana lokacin da ya bar garin zuwa lokacin da ya dawo shekara 75 a cikin shekarunsa, kuma shi ma kamar yadda na ce aure ne sanadin ya sa ya fita.
Kuma da iyalan shi da 'ya'yan shi.
Ya tafi.
A.
Baya so ne ko kuma
Abokanansa wanda ba su mutu ba lokacin da ya dawo, cutar ajali dai ta dawo da shi gida, aka dawo da shi gida. Su suke cewa yau shekara 40 da lokacin da ya fita yana ɗan shekara 17 ne.
Da ya fita ya bar gida.
Inna lillahi kuma zan gane shi.
Eh,
Yawwa, lallai kuwa. Gaskiya ne.
da ya fara lissafin ya ce wane wane wane, sai da ya lissafa mutum 10 wadda inda su suke nan da su za su ba da labarin tafiyar tashi. Amma yanzu yanayi ya sa ya dawo. Na farko abin da ya gudu domin shi bai je ya magance shi a inda yake ba. Sannan kuma matsala ta sake dawowa da shi cikin wannan dangin nasa, a nan Allah ya karɓi rayuwarsa. So ba na ganin dalili ne na jin daɗi zai sa ka fita. Mun sani matsatsin rayuwa suna sa ka fita kamar yadda Sharif ya faɗa. Amma fa gaskiya na fi jingine hakan a shi wannan mutumin.
Da son kai kenan ko son zuciya ko?
Da san kansa da son zuciyarsa ne ya ba shi dama har ya fita, ya manta da ‘yan uwansa, ya manta da iyalansa, kuma ya manta da tsawon da aka yi akan yanke zumunci. To kaji shi ne wannan taƙaitaccen bayani kenan dangane da haka. Ba dalili ba ne ko kaɗan ka fita ka manta da iyalanka ko kuma ‘yan uwanka in har za ka duba addininka ko don kwaɗayin wannan ko nesanta kanka daga rahamar Ubangiji, ya kamata ɗan wata 2, 3 ko 4 in dalili ya kawo ka dawo, duk da dai ga abu akwai inda addini ya iyakance mana, musamman mai iyali. To ba iya iyalanka ba ne ke da haƙƙi a kanka, iyayenka ma.
Okay.
Sau da dama yaran da nake aiki da su nakan iya tara su in ce wane kai yanzu shekaranka nawa muka yi gida wannan, ko kuma ni in ɗauko misalin a ƙashin kaina.
Kamar yadda muka yi na maka ma bayani akan cewa in yana ganin kamar ƴan uwa ko iyaye, wani zai ce maka wataƙila yana da ba shi kaɗai ba ne a wajen iyayensa, akwai wasu wanda za su iya kula da su a tunaninsa fa, kuma amma mun san cewa ba tunani ba ne mai kyau, amma mata ina gaya maka cewa shi ya aje ta, babu wanda zai kula mashi da ita yadda ya kamata in ba shi ba, kuma haƙƙi ne akan shi.
Haƙiƙa haka yake, Malam Shehu, amma ba mace kaɗai take da haƙƙin morarka ba in dai kai ɗa ne.
Musamman mahaifiya ma.
Ina nufin ɗa wadda tsatson sunna ne shi, iyayenka, ƙannenka, yayunka suna da haƙƙi na su ganka su maka addu'a. Da yawa waɗansu abubuwa suna faɗa mana, ko ba a jima ba wani mai gidana yana cewa shi yanzu ya daina ya yi wata 6 a garin nan. Sakamakon in ya zo ya jiman nan sai abin su burce sai, amma yanzu da ya gane zuwa gida akai akai abubuwansu sun fara daidaituwa.
Ya ce ya dawo.
Na ce to Allah ya
In ka ce sai ka tara ba zai taru ba, dan abin da ka tara ɗin.
tarawar baya taruwa sakamakon inda muke akwai halin tsadar rayuwa, ga ma yadda ƙasar ta canja, ba inda za ka je ka ji daɗin a yanzu.
Wato kamar a maganar da ka yi, akwai wanda na san shi a tsawon shekaru da yawa ya bar gida da matar shi, kai sai da kotu ta raba auren. Ka gane? Kuma nan ɗin da ya je na Kaduna ne a Maraban Jos. Kaga wani ya buɗe mai shagon Indomi ya cinye.
Tashin hankali.
Ka gane ko?
Number one,
Aka zo aka bashi tsaron gidan wanka, aka ɗibi watanni watanni ba a ga komi ba.
two.
Kuma shi bai aika wani abu gida ba, ba za ka gani a jikin shi ba.
Komai a gida ba.
Ka gane ko? Ba za ka ga yayi wani abu kai sai ni da aka zo ake magana a gabana, ya ce ya buɗe mai shago yanzu nan ya kai na 200,000 a cikin watanni, babu komai, ba kuɗi ba kaya. Ka gane? Aka zo aka kai shi gidan wanka, nan ma babu. Kai duk inda aka zo aka dora za ka babu shi. Ka gane? To kaga amana biyu ce take bin shi, da amana aure da na iyaye. Ka gane ko? Saboda ina ganin ya bar gidan ya bar ta sai na ga ya kai shekara 7 bai koma ba. Daga ƙarshe alƙali ya raba auren. To da yawa in ka bincika za ka ganin irin waɗannan al'amari ya yawa a rayuwar nan.
Wasu za ka ga suna samu ba wai eh, wasu za ka ga suna samu ba ba sa samu.
Kuma ba san kai ne.
Amma kuma ziyarar da za su je su kai na sati ɗaya, kwana 2, kwana 5, shi ke da wuya.
Shi ne yake da wuya. Shi ne ke ƙwarai kuwa.
Wasu suna alaƙanta abin idan har ka tare a bariki haka, ko kuma in ce inda kake komawa kamar watakila ba ma burgen ba, watakila ka fara shaye-shaye ko kuma neman mata.
Wani burgewa ne?
Abin da nake nufi a nan, ina ganin kamar har yanzu kana ganin babu gyara a auren da muke, akwai ƙarancin ilimi ne ko kuma sanin me yasa ake auren.
Yawwa, yawwa.
Idan ka ɗauki aure baka ɗauki aure ibada ba, ka ɗauke shi biyan buƙatar ka ce kawai. So a nan ba muna zargin cewa duk wanda suke da iyalai da suke nan ba sa zuwa suna aikata abin da ba da shi ba ne ba, amma dai waɗansu suna aikata irin wannan. Ba ka ganin akwai gyara a auren da ake ma matasan?
Akwai wannan. A yawanci in ka ga kuma mutum ya bar matarsa a ƙauye ya gudu, shi fa kansa namijin fa ana mai auren dole. Ka gane? Ba wai fa mace kaɗai ba, shi kan shi, saboda irin wannan al'amarin iyayenmu suna kuskure. Ka gane ko? Abin da ya faru kan mata har zuwa mazan, ba a bar macen ba, ba a bar namijin ba. Wasu iyayen don son abin da yake kansu ko kuma don wata aƙida ta banza, abin da Allah ya hana, za su ɗauko su ce Saminu, zan haɗa ka aure da zuwa ɗiyan Malam Sha'ibu.
To wataƙila sun kalli wataƙila sun kalli dacewar hakan ne.
Ko ka so ko kar ka so sai an yi. To amma kai fa me yasa ake ce ka nemi soyayyar mace ta so ka so ta?
Saboda ku za ku zauna da juna.
To alhamdulillah, wannan ɗin ma yana kawo irin wannan al'amarin mutum a mai aure ya gudu ya batta nan saboda ba so tsakaninsu. In ka bibiya ita ma dole aka yi mata ba ta so. Ka fahimta? Wani tunani da ganin ba a kyauta ne ba zai iya shiga fara shaye-shaye. To wannan kaga muna jan hankali da jan kunne da nasiha wa iyaye waɗanda suka san suke wannan al'amarin su ji tsoron Allah su bari. Domin ga abin da irin wannan yake haifarwa a rayuwa. Ku je ku yi haka, ku zo kuna inda na sani, ku je kuna ɗanku ya bar ya shiga duniya ba ku sani, ku yi neman sa har ku gaji, ku yi ta roƙon Allah, sai kuma Allah ki an samu ku tunda kun saba mai ne kuma ba ku yi abin da yake daidai ba. To saboda haka muna jan kunne, muna ba da nasiha kan iyaye waɗanda suke wannan bai kamata ba a bari. Ya kamata ku tsaya ku bi yadda Allah ya ce a bi akan aure.
Na'am. Ka ji bayanin da yake a kuma so da yawa za ka ga idan ka samu kusan in ce ma kashi 70 ko 60 a mata ko mazan da suke a bariki zan ce, ko kuma suna zama na kansu, duk wacce ka tattauna da ita za ta nuna maka cewa silan da yake faɗa na auren dole yana ɗaya daga cikin abin da yake sa su yawanci suna wannan. Akwai wata rana da nake magana da ita, ta ce mu na ce mata ta kai shekara nawa a inda take, ta ce min ba za ta iya tuna shekarun ba. Na ce ta za ki baro gidanku ki tsawo ki zo kina zama, ki ce min kin manta baki san shekarun da kika yi a nan ba. Abin da ta buɗe baki ta gaya min cewa shaye-shaye ba bai ma barta ba zai barta ta tuna ma wasu abubuwan. So kamar yadda na tambaye shi game da aure, kana ganin akwai gyara da ya kamata a yi kai ma game da aure da ake yi wa matasa maza da mata don gajin an guje ma mutum ya tafi bariki ya ƙi dawowa?
Akwai abubuwa da yawa wadda ya kamata a ce iyayenmu sun lura da shi. Kamar ka san ni architecture ne. In na fara bayani ina farawa daga abin da zan samu a ƙasa zuwa abin da zan kai shi sama.
To kai kaka cinye lokacin ba.
Yauwa. Foundation na auren, ma'ana tubalin za a gina auren, guda uku ne zuwa biyu.
Tubalin da ake gina auren tun farko.
Na farko, shi yaron musulmi ne, mai sana'a ne, ya ɗabi'unsa yake da a zamantakewa. To za ka iya samun wani yana da sana'a amma ya rasa abu guda biyu, ma'ana ɗabi'unsa da addininsa akwai gyara, amma sana'arsa takan ba shi waɗansu abubuwa wadda kullum ana gani a jikinsa, za a ga duk wadda ta raɓu da shi kakarta ta yanke saƙa a cikin jawaban da ake yi. So wannan guda biyun, ɗabi'a da kuma addini, Su ne manya-manya na ginshiki da za a ɗaura auren a kai.
Wato in na fahimce ka, ana duba yanayin mutum, samun mutum, watakila in muka ce kana da kuɗi sai ake duba, ba duba ɗabi'unka da cancantarka da kamalarka da kuma addininka.
Na'am.
Sai a ɗauki aure a baka ko ba ka so kenan.
Sai a ɗauki aure a baka.
Wannan kenan. Wannan misalin ba sai na buɗe shi ya tafi daidai ba.
Ai ya buɗe.
Ya faru ma a kaina.
A to.
Ko a
To za ka kenan.
Ya faru a kaina, amma ba zan buɗe shi a nan saboda duniya ta.
Ai da ma ai ya buɗe ai.
Ai riga ka buɗe, kai dai ci gaba da bayani.
So wannan abubuwa guda biyun, addini shi yake baka damar ka fahimci haƙƙin auren shi kansa. Ɗabi'a mai kyau kuma
Ba kuɗi ba ko wata sana'a ba ko wani abu.
ba kuɗi ba ko wata sana'a. Ɗabi'a mai kyau kuma yakan sa matar ta fahimce ka, sannan ta ji tausayinka, sannan kai ma ka ji tausayinta.
Dama in ba ilimi ba tausayi.
A inda ta gaza da inda kai ma ka gaza, domin duk yadda ka haɗa waɗansu mutane guda biyu, ni fari ne.
Wannan magana kana yi ne game da iyaye kenan ko kuma
Eh, ina magana ne akan duka ɓangare biyu, da iyayen da mu kanmu da ake wa auren, da kuma dalilin da za ta ke sa mu guje wa auren ko mu guje wa iyayen mu tafi wani sansani wadda ba a san mu ba, babu wanda zai ce ma bari yi.
matasan? Eh.
Kuma bugu da ƙari, yanzu tarbiyyar mu da ta zamto ni baka isa ka taɓa min ɗana ba. Wannan abun ya taka rawar gani gurin gurɓacewar al'amuran ƙasarmu, matasanmu. Sannan kuma zan iya jefa gwamnati cikin wannan al'amarin.
To.
Yes, gwamnati tana da rawar da za ta taka gurin gyara wannan matsalar. Skill acquisition, ma'ana
Wuraren samar da sana'a ta hannu, aiki.
sana'a. Idan a ce a yankina na Gombe ko kuma na Funakaye za a samar da gurin da zan koyi sana'a, ba sai na bar yankina ba na tafi wani yanki.
Ba sai ka zo wata ka zo bariki ko wannan.
To yana da wahala ne in samu nakaso, saboda idan na je gurin aiki gida zan dawo. Wataƙila irin in gidanmu ne muna ɗan haɗuwa da mahaifinmu da safe, mun ɗan taɓa karatu, ya ce wane eh kana da kaza a ɗabi'unka, batta ko kuma ci gaba da yinta. Yana ƙarfafa mu.
Amma in ka tafi nan baka da mafaɗi.
Eh, so yawwa, da yawa kuma muna tsokaci akan cewa ai matsatsin rayuwa shi yake sa.
Inda ake cewa bariki ba uba sai dai babban yaya.
Eh, mun sani matsatsi yana sa mu fita daga yankunan mu je wani yanki mu koyo waɗansu ɗabi'u marasa kyau, wadda har ma za a zo mu ga iyayenmu ko kuma ƴan uwanmu ko matanmu ba su da muhimmancin mu ba su lokutanmu. Sai in wani hau ya faɗa maka, to nan ne iyayenka da ƴan uwanka da iyalanka suke da wannan. Kamar yadda Malam Sharif ya faɗa, wani har an raba aurensa a kotu shekara ɗai-ɗai har 7.
Wannan kamar akwai ƙarancin ilimi ne.
Eh, to kaga in muka dawo gefen ilimi, ba a bashi auren na fari akan yana da ilimi ba.
An duba wani abu ne ko kamar yadda ya faɗa akwai an duba 'yar gidan wane, zumunci ake so a haɗa.
An bi ehe, ko kuma kawai zumunci ake so a ga an gwama.
Yau. Kuma ka san ba da ilimi ba, ba dan kuma ko yana da sana'a ba.
To zumunci wani abu ne mai kyau, amma bari in ƙaryata cewa a gefen aure zumunci ba abu ne da ake haɗa shi ba a gefen aure.
Ba dole sana'a ba don son zuciya ne ko wata manufa. Wasu sun ce in yayi daɗi ya fi kowanne daɗi, ya ɓaci kuma ya fi kowanne ɓaci.
Zumunci daban,
Aure daban.
Zumunci daban, aure daban.
aure daban,
Me yasa na ce zumunci daban, aure daban? Yarinyar nan dai na sani wata auren na sani tana da kyau, ƙilan samari sun yi dafifi a kanta.
auren dole daban.
To sai kwatsam sai aka kawo ni cikin rayuwarta rana ɗaya, kuma ni yaya take gaya min. Sai ta yi biyayya, amma a ranta ba ta so.
Ba sa so.
Akwai waɗansu haƙoƙi na nawa wadda ba za ta iya bani su a aure ba. Zumunci ya haɗu ko kuma ya lalace?
Da ta wannan ɗinka ce ƙanwar ka ce, da ka taɓa za ta ce a ce yayanki ne.
To idan
In kana cutar da ita za a ce yayanta ne, ta yi haƙuri.
in kana ƙanwarka ce, to kaga zumunci ya samu tasgaro a nan wurin.
In tana cutar da kai a ce ƙanwar ka ce. Na'am.
Amma na fi ganin cewa idan iyaye suka ‘yarsu ta kawo ko kuma shi saurayin ya kawo, kamar yadda ake zuwa a bincike ya addininsa, ya ɗabi'unsa, ya sana'arsa, ya kamata a je a duba wannan gefen sama da a ce zumuncin za a haɗa, saboda in ka haɗa zumuncin Ai ni da kai nake zumunci. ‘Ya'yana kuma da ‘ya'yanka wataƙila ma ba su san juna ba. Wani fa ba a gari ɗaya ma suka taru suka girma ba. In a gari ɗaya suka girma ko gida ɗaya, ta san halin shi, ya san halinta. Eh, akwai wanda a ganin ido za ka ga cewa wancan fa ni in aka haɗa da ita an cuce ni ne.
Amma saboda wannan, idan har kana da ilimi, kana da tunani, kuma kana da wannan tarbiyyar da muke faɗa, zai zama dalili da za ka tafi ka bar garinku, ka bar ta kwata-kwata ka ƙi dawowa?
Babu dalili akan wannan ba.
No.
Ƙarancin ilimi ko wadataccen ilimi ko natsuwa ba dalili ba ne da zai baka dama ka fita daga yankin ko iyayenka ka bar su ka tafi kawai. Sai ni na fi abin da sa kake gani hela ruwa ko hau nake kawo shi a iya kusa da ni, akwai wadda abubuwan nan ga su nan a jikinsu nake kallon aya.
No.
Shi yasa ka ga na gaya maka
Alhaji Sharif, idan na dawo gare ka, lokaci yana ta ɗaga mana hannu. Yanzu za mu je ga mafita, kamar yadda muke magana dai akan masu fitowa su yi wannan. Akwai wani wanda ka ba mu misalin shi da sai na tuna da wani nima wanda aka taɓa bani labarin shi. Ya kai shekara da shekaru shi ma yana nema a bariki. Bai taɓa zuwa ba, kuma za ka ga yana samu. Bai taɓa zuwa gida ba, amma da ya tashi tafiyar, abin da ya tafi da shi, in ka gani abin da ya so, dan uwansa yake bani labari, za ka sha mamaki. Irin gina irin gane mazbuɗin na wannan katon abun da jakan nan da ake wannan, irin shi ya ɗauka wanda shi kansa zai shiga ciki, amma abin da yake cikin bai kai kwatan wannan, kuma abin da ma ke cikin ba wani abin kirki ba ne ba, ko ya rata ya tafi gida.
A ai kuma in kai maganar Ghana must go, wani in ya ɗibi wannan shekarun, in Allah ya yi ko an mai kiranye ko kuma wani bala'i na duniya ya samu, ya ji gwanda ya koma gida. Yawanci in ka ga mutum ya je da Ghana must go ma ai ta mai da kyau.
Da arziki ya koma.
Ai akwai gari ya zahi, akwai kuma yawa, akwai kuma akwai bako, akwai gari ya zafi.
Ledan da
Yan ledan na wacce za ka ga yan tsohon karan shi zai ƙunshi a ciki, ba guga.
zai ƙunshi a ciki, ba guga ba komai.
Ka gane ko? Motar ma da zai je shiga ba motar kwai, motar shanu.
Irin motar shanu irin kafin na katon mota.
Ka gane ko? Yawanci yana gan su motar shanu za su zo, a motar shanu za su koma, in har ba su tsaya suka biyayya ga iyaye, suka riƙe wannan mutuncin su, suka riƙe mutuncin iyayensu da al'ada ba.
Yanzu mu je ga mafitan.
Ƙarshe abin da yake faruwa, a jan kunne da mafita da kuma shawara gare mu 'yan uwa, mu kiyaye hukunci da Allah ya rata a kanmu, mu tsaya mu yi biyayya iyayenmu, mu so junanmu, in kada mu bi abu na san rai a rayuwar nan. Kar ka ga ka auri ɗiyar mutane. Ni bari in maka wani misali kafin in rufe. Ni yau in babana ya ce min gawa ce na aura maka, zan ce baba ka yi haƙuri. Me yasa? Ya ce saboda addini bai da aure ta ba, ba ta so na ban santa, ko kuma ita tana so na ni ba na santa. Musulunci bai ce haka ba, ka yi haƙuri. So saboda haka ya zama wajibi mu kiyaye irin wannan. Matasa, idan aka fito nema abin da Allah ya baka, ko da bai isa abin da kake so ba, ka je ka ga iyayenka su sa ma albarka, ka dawo ka ci gaba da neman wani. In ka ƙi komawa, ba sa jin ka, ba su jin ɗuriyar ka, ka ci amanar kan, ka ci amanar su.
Allah ya samu dace.
So Allah ya samu dace.
Amin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Maza a Dandali na wannan mako, ba don mun gajiya ba sai don lokaci da yake ɗaga mana hannu. Kun ji maudu'in da muka tattauna ne, wato rayuwar matasa a zaman marna, inda muka kasance da abokan namu Alhaji Sharif Kamba da kuma Comrade Adamu Jibrin. Ku ci gaba da kasancewa a tashar Farin Wata Sha Kallo, mu haɗu a wani mako.